Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa nace maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita, kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi. Hadimi.
Ina so ka gaya min wacce dama kake da ita a kaina da har kake iya daka min tsawa.
San maso wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana.
Hadimi, ka gaya min wace ce ni a wajenka.
Ba ni da amsar wannan tambayar taki.
Hadimi, wannan maganar fa ba ƙarama ba ce. Ka daina kallo na a matsayin mai rauni. Ban tawaye da komai ba, kai ma shaida ne. Ina da duk abin da ake buƙata a wurin mace.
Abu komai a hankali, ayi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi.
Amma na yanke shawarar zama tare da kai, mai rayuwa tare da kai. Banda haka ba abin da zai sa ko kwana ɗaya na yi a cikin gidanka.
Hadimi,
Gurin da nake kallon sa bai wuce wajen ajiyar kayan wanki na ba.
Ya yi kyau, ya yi kyau.
Hadimi, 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 hadimi.
Kin yi ƙoƙari da wannan barazana da kike min, ranke daɗe. Sai dai kin burge ni da har kika iya daurewa a yau kika sanar da ni cewa ke ɗin ta hadimi ce.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa.
Kuma na gani. Sai dai gashi kina matsayin mutum ne kirki, amma gashi Allah ya ƙaddara miki rayuwa a gurin da ake hukunta masu laifi. Kuma har yanzu a haka duniya take kallon ki.
Wai kai wani irin mutum ne? Ka san gaskiya a kaina amma ka kasa bayyanawa? Shin hakan ba rashin adalci ba ne?
Ni ma kaina ina kallon kaina a matsayin mara adalci a wasu lokuta. Zuciyata tana gaya min sau da yawa ko in bayyana gaskiya duniya ta sani, amma fa amincewa wannan matar taka tamkar haƙa kabarinka ne da kanka Hadimi. Haka zuciyata take gaya min. Shi sa na kasa yadda da ke da kuma kalmominki. Saboda ranki daɗe ban shirya mutuwa yanzu ba.
To ai ni sai ka kashe ni ka huta, Hadimi.
Wace irin buƙata ce ranki daɗe ki bijiro min da ita haka? Ina shawartar ki daga yau kar ki ƙara gaya min haka ranki daɗe. Idan kuma kika ci gaba to sai in buɗe miki komai. Amma fa ba yanzu ba. Ina nufin sai kin jira da ɗan sauran lokaci. Ranki daɗe, na gode da wannan kyautar.
Masha Allah.
Baiwar Allah, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Kar dai a ce ke ce matar Alhaji Alfa Amir Ciroma.
Eh, idan ita ce, ke kuma a matsayinki na baƙuwa wace ce ke? Ai ke ya kamata ki fara gabatar da kanki kafin wanda kika samu a cikin gidan.
Gaskiyar ki Hajiya, ai ni ban san ta yaya zan fara gabatar miki da kaina ba. Da farko dai sunana Sakina.
Subhanallah. Kawo, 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 kawo. Haba ranki daɗe. Ai matuƙar ina da rai da lafiya ba zan taɓa barin ki ci gaba da yin waɗannan ayyukan na gida ba. Saboda ni har yanzu ba na kallon ki a matsayin mata. Abin nufi ke ba ɗaya ke da sauran mata ba. Ko girki da na ga kin yi babu yanda za a yi na hana ki saboda bana nan kika yi shi, shi yasa. Kuma ko shari'a ai bata ɗora miki nauyin yi min girki ba. Kuma ya kamata ki gane ranki daɗe, wannan fa aikin ba shi kika zo yi nan gidan ba.
Idan ban yi ba, ba kake tunanin zai min aikin gidana?
Hadimi mana.
Hadimi.
Ai dama na saba, aiki na ne. Kin manta ni bawan ku ne? Yanzu idan mai gida ya ganki kina wannan aikin ai ba zai ji daɗi ba.
Ai yanzu kai ne mai gida, tunda ƙaddara ta haɗa mu.
Mai gida fa kika ce? Ta yaya hadimi zai zama mai gida? Bayan ni bawa ne mai cikakken gadon asalin bauta a wannan gida. Ai bayan wannan ba ni da wani matsayi a gurin kiran ki daɗe. Na san cewa ban da dole babu wani dalili da zai sa ki rayu da ni. Wannan fa alaƙar ta ni da ke dole ce ta saka ta.
Ko za ka iya gaya min dalilin da ya sa ka yarda haɗa aurena da kai, duk da ba ma ga maciji da kai?
Eh, zan gaya miki, amma da sauran lokaci. Ki jira ba yanzu ba. Yanzu dai abin da yake gabana shine in je in taya ki ci gaba da girkin dare tunda Allah ya sa ki riga kin fara.
Yardajje.
Don haka wannan bari in ƙarasa.
Jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Zai fi kyau idan mace za ta faɗi sunanta ta haɗa da sunan mijinta, domin hakan ya fi daidai da dacewa. Kash, sai dai ni bani da wannan matsayin, duk da kuwa wannan kyawun nawa. Amma fa sauran ƙiris ni ma na amarce.
Har yanzu na kasa fahimta. Sai nake ga kamar ba ni da alaƙa da wannan labarin da kike faɗa. Baiwar Allah, da son samu ne ki sanar da ni dalilin zuwarki gidan nan.
Kamar babu wannan ƙwaƙƙwarar dalilin, domin idan na gaya miki ma ba lallai dalilin ta miki ba. Sabida na jima ina kewaye gidan nan, yana bani sha'awa. Kin san yadda abu mai kyau yake ƙayatar da ido da zuciya, har ma ta dinga ji ina ma wannan gidan nata ne.
To, Allah ya ba kowa rabansa na alkhairi.
Amin Hajiya, na ji daɗin wannan addu'ar taki. Ba mamaki rabon ki min wannan addu'an ne yasa yau na ce sai na cire shakku na shigo. Na ce lallai ya kamata na shigo na ga wannan gidan da kuma mutanen gidan sosai.
Baiwar Allah, to aikin gamu. Sai ki samu wuri ki zauna a kawo miki lemu da ruwa.
A'a, babu komai. Ai shimfiɗar fuska ma ta fi ta tabarma. Ko babu komai, na kashe ƙwarƙwatan idanuna. Sai dai ke kaɗai na gani duk girman gidan nan.
Ba ni kaɗai ba ce, ina da yara mata guda biyu.
Gaskiya alamu sun nuna mijinki na son ki sosai. Kin ga yadda kike linkaya a wannan gidan gaba ɗaya? Babu kishiya. Daga ke sai 'ya'yanki biyu kacal?
Ƙwarai.
Ina taya ki murna Hajiya, ni zan koma.
Baiwar Allah, kika ce wace ce ma sunanki?
Sunana Sakina.
Ita kuma wannan baƙuwar ban taɓa ganin ta a gidan nan ba.
Kamar yadda biki santa ba, haka ni ma ban santa ba. Asabe.
Na'am.
Ina so ki sanar ma mai gadin gidan nan daga yau har yau kar ya ƙara barin wani ya shigo gidan nan ba tare da izini ba.
To Hajiya an gama, bari in je in sanar da shi yanzu ma kuwa.
To ni yanzu Umma ya za a yi? Umma, ya kamata ki magana fa, ina ta magana kin shiru, ya kamata ki shiga cikin maganar nan.
Ban ga amfanin tsaya ina saurara ka akan wannan magana taka da bata da amfani ba. Duk abin da za a faɗa maka akan Husna ba za ka yadda ba.
Haba Umma, in ta yi laifi ai ba zan ce ba ta yi ba. Amma abin da nake da hujja a kansa, ai dole in kare ta.
Yanzu abin da ta yi mana ni da uwarta ran nan bai isa hujja ba kenan?
Ya kamata ki gane Mummy. Yarinyar nan fa in dai ta yi abin da ya kamata in mata magana, zan yi mata magana. Amma ni ban ga abin da za a ce abin nan ba.
Kar fa ka manta. Yanzu fa baka aure ta ba, kake kare ƙananan laifinta. Yanzu idan ka aure ta dukkan toɓarar da za ta yi kenan ba wanda zai ji?
Ai fata na ga lamiri ne. Ai bai kamata a ce tun kafin a auren ki mana baki ba.
Ashiru kenan, ba mutumin da aka haife shi shashasha. A duniya mutum yake zama shashasha kuma mutum shi yake mai da kansa shashasha. Yaro ne kai har yanzu baka san mace ba. A hankali a hankali za ta auna nauyinka, za ta gane kai wane ne. To tun yanzu idan baka saita ta ba, ka tabbatar nan gaba baka isa ka lankwasa ta ba, sai abin da take so shi za ta yi maka wallahi.
Kuma Umma, ai ni ba shashasha ba ne da zan dinga barinta tana yin abubuwan da ba su dace ba. Sannan kuma in kasa taka mata birki kuma ina matsayin mijinta. Umma, ai ba zai yiwu ba ai. Ai shi yasa nake son ki bani shawara akan abin da kika sani. Ni ma kuma akwai abin da na sani baki sani ba.
To shi kenan, tunda haka ne ka banni ne da sani na, kai ma kuma ka riƙe abin da ka sani, ka ji ko?
Ni na ma haƙura ma da maganar auren nan ma har sai wasu nan mata abinci.
Eh, yanzu kai amincewa ta ma kake nema ba ta ba ko?
Kai Umma, kai Umma. Duk inda aka ɓullo sai kin toshe Umma.
Alhaji.
Daman maganar da nake so mu yi bai wuce maganar Husna da Hashiru ba.
Akwai wata matsala ne?
A'a, na ce me zai hana inda za ka yarda a cikin gidan nan ta wani gefe sai su zauna a ciki.
Eh, wannan tunani ne mai kyau. Amma ina ganin a fara tuntuɓar ita yaya Rakiyar tukunna a ji ta bakinta, domin ni in dai ta ni ne, ni ba ni da wata matsala.
Gaskiya ne, ko yau ma mun wata baƙuwa, amma Alhaji ni ta tsorata ni sosai.
Magana ta gaskiya, sai kun saka idanu a kan shige da fice na gidan nan. Ku dinga lura da wane ne zai shigo. Domin al'amarin nan na rayuwar nan fa babu gaskiya a cikin mutane. Baƙuwar ta waye?
Gaskiya babu wanda ya santa, amma ta ce wai gidan ne kawai ya bata sha'awa, shine ta ce bari ta shigo kawai ta gani.
Ya kamata fa ku kiyaye. Lalle lalle a sanar da mai gadi duk wanda zai shigo gidan nan sai an tantance an tabbatar da wa yake da alaƙa da shi a cikin gidan nan.
Amma Alhaji, abubuwan da ta dinga yi akwai ayan tambaya a kanta. Amma ta ce sunanta Sakina.
Sunanta?
Alhaji, lafiya ka santa ne?
A'a, ni ban santa ba. Kawai dai na tuna wani uzuri ne. Kin ga lokaci ma ya abin nan kan je a samu matsala.
Alhaji, wannan wani irin uzuri ne ka kasa ƙarasa cin abinci?
Amina, kina da tambaya da yawa.
Allah ya baka haƙuri. A'a. To, Alhaji ya santa ne har ya kasa cin abinci? Shikenan, da lafiya.
Me yasa kika yi min haka, Sakina?
Sabida na je gidan da nake da burin rayuwa a cikinsa shine laifi? Har ka zo nan kana min kumfar baki? To ka kwantar da hankalinka. Zuwa ne na ga ɗakin da za a ajiye. Sannan kuma na ga matarka da take hana ni lokacina irin lokacin da ya kamata ka dinga bani. Ta yi sa'ar miji mai kulawa da lokacinta. Ni kuma ka yi sa'a ta mai jiran lokacinka.
Na rasa da wani irin yare zan yi miki bayani ki fahimce ni, Sakina.
Ka fi ni sanin yaren Alhaji Alfa Amin Ciroma. Ni kaɗai nake son ka, amma kai ba ka so na. Duk sanda na tambaye ka yaushe za ka aure ni, amsar ba ta fita.
Har yaushe? Na sha fa gaya miki cewa sai na riga na aurar da 'ya'yana. Sannan daga baya za mu zo mu yi wannan magana.
Alhajin Allah da Rasulu. Ya kamata fa ka dinga tunawa ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Na wofantar da rayuwata don biyan buƙatunka, amma kuma ba ni da makoma.
Kenan wato kina tantamar sanda nake miki? Bayan irin kyakkyawar alaƙar da take tsakanina da ke. Da kuma tsayawa da nake yi tsayin daka akan dukkan lamarinki.
Ba wannan nake buƙata ba. Idan har ba za ka iya ajiye ni a gidanka na dindindin ba, me yasa ka ajiye ni a nan? Tunaninka shine ina zaune da kai ne don dukiyarka? To idan dai haka ka ɗauka, shikenan, ban taɓa kallon dukiyarka ba. Idan kuma da gaske ne ka yarda zan rayu da kai na dindindin, ai kawo yanzu ka mallaka min wata kadara mai kima da zan ji cewa ni ma ina cikin iyalan attajiri.
Wato na lura kina yawan yi min barazana da gwaji don ki kaɗa min hanta ko?
A'a, ko ɗaya. Da mamaki kamar ka ɗan wannan gwajin ya birkita ka. Wanda idan muna tare, gwaje-gwaje irin wa'annan suna nan tafe. Domin na gwada capacity na a gwajenka.
Wannan fa ba ƙaramin gwaji ba ne ba. Ya kamata fa ki kiyaye irin wannan. Ya kamata fa ki daina wannan barazana, domin in kika ci gaba da maimaitawa za a samu gagarumin matsala. Sannan kuma matsala fa za ta yi miki illa da ni kaina gaba ɗaya. Kin san shekaru na da yawa, abu ƙanƙani ba ƙaramin tada mun da hankali yake. Yana zuwa kawai sai ki ga zuciyata ta riga tana neman bugawa. Idan kika yi haƙuri kika kwantar da hankalinki, babu abin da ba za ki iya samu ba a tare da ni. Kuma rayuwa a tare da ni za a yi ta kamar yadda kike buƙata.
Na yadda da kai a wannan karon Alhaji, amma ka yi ƙoƙari kar na same ka da magana biyu a nan gaba.
Sakina, Sakina, to dan kalle ni mana.
Na gode ranki daɗe. Sai dai amma fa yau ba zan je ofis ba, saboda wasu dalilai. Kuma ranki daɗe, zan so a ce ki ɗan gaya min gaskiya game da abubuwan da suke faruwa. Ranki daɗe, kirkin da kike nuna min ya yi yawa kuma ya yi wuri. Zan so a ce ki ɗan jinkirta zuwa wani lokaci da gaskiyar alaƙata da ke za ta bayyana.
Me yasa duk abin da nake yi maka kake masa wani irin kallo? Zama da zargi fa raunana alaƙa yake.
Ranki daɗe, zargi yana taimakon bawa a inda yake da kokonto. Saboda mafi yawancin lokuta yarda takan kai ɗan adam ga halaka. Wannan dalilin yasa na kasa sakankancewa da ke.
Gaskiya bana jin daɗin wannan abin da kake yi.
Ki haƙuri. Kar ki gaggawa. Ina da abin da nake a cikin zuciyata. Da zarar ya samu za ki yanci domin ina da abin faɗa a kanki. Matuƙar na kammala abin da nake to zan sanar. Ko da ko a yau ne, ina nufin ko da a daren yau ne.
Lamarin ɗaukar fansa a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari.
Hadimi, Hadimi.
Wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
A wurinka ne kaɗai zan iya samun halin da Asma'u take ciki. Shi isa na tambaye ka.
Tabbas Gimbiya Asma'u tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai babu kwanciyar hankali ranki daɗe. Domin a kullum kalma ɗaya take ta maimaita min shine tana neman sasanci da ni.
Sasanci? A kan me kenan Hadimi?
Har yanzu bata kai ga sanar da ni menene buƙatar ta ba. Kawai dai na san tana cikin matsananciyar damuwa game da aurenmu. Tunda dan dole take rayuwa da ni ranki daɗe. Saboda dai kawai aure ibada ne.
Hadimi, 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 hadimi.
Tabbas Asma'u na da ƙoƙari gun kiyaye dokokin Ubangiji. Gashi wannan ƙaddaran ta faɗa mata.
Gaskiya ne.
Amma idan ta roƙi alfarman a wajenka, za ka yi mata?
Ba mamaki ranki daɗe. Ba mamaki.
Hadimi, hadimi, hadimi.
Zan so ka ba ta dama. Kuma idan ta nemi sasanci a wajenka, zan so ka ba ta dama. Domin ba mamaki hakan zai rage mata raɗaɗin da take ciki.
Don a yanzu kai ne komai nata a rayuwa, domin kai ne mijinta, kai ne farin cikinta.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, hadimi.
Ranki ya daɗe, ni bawanku ne. Matuƙar kuna da buƙatar wani abu don farin cikinku, zan yi muku shi ko da kuwa zan cutu.
Hadimi, ban taɓa ɗaukan ka a matsayin bawa ba. Tun kana ƙarami da iyayenka har yanzu ka girma, ballantana yanzu da ka zama sarkina. Don Allah Hadimi, don girman Allah, don Allah ka yarda da matarka, ko da mu iyayenta ba mu yarda da ita ba. Don Allah ina roƙonka wannan alfarma, dukkan abin da ya same ta, ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Hadimi, duk ɗan adam baya tsallake ƙaddararsa. Kana daga cikin wanda suka san Asama'u tun daga ƙuruciyarta har izuwa yanzu. Domin kana da wayo kuma kana tare da su. Ka girme su Hadimi, nesa ba kusa ba, kuma a idonka na haifi su Asama'u. Don Allah Hadimi ka taimaka mata wurin saita rayuwarta ta nan gaba. Hadimi, na yarda da tarbiyyanka domin iyayenka mutanen kirki ne. Ba su da wani mummunan tarihi a rayuwarsu, musamman ma mahaifiyarka. Wanda kowa ya shaida haka, Hadimi. Dan Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam, haba ranki daɗe. Dan Allah kar ki durƙusa mu. Ni bawanku ne. Zan kuma ci gaba da yi muku biyayya daidai gwargwadon iyawata. Assalamu alaikum.
Hadimi!
San maso wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadumi, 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 hadumi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Gaskiya babu wata uwa da ba za ta so samun ɗa irin ka ba. Duk da ba ta raye, amma kullum sai ka ziyarci hotonta. Ina ma a ce yanda kake ambatanta da kallon hotonta kana yi mata addu'a haka.
Ranki ya daɗe, ai kin ba da amsar tambayar ki da kanki. Ina mai tabbatar miki da cewa idan har zan ambace ta sau ɗaya, to tabbas na yi mata addu'a ya kai sau 10. Ba ita kaɗai ba, hatta mahaifina. Babu ranar banza da ba zan saka shi cikin addu'ata ba a dukkanin salloli na guda biyar da kuma sallolin nafila. Ita kuma mahaifiyata ta musamman ce. Mahaifiyata ta musamman ce saboda yadda aka zalunce ta, rayuwarta ta ƙare da wuri, an zalunce ta. Ta bar duniya da wuri a lokacin da duniya take da buƙatar ta, musamman ni ɗanta.
Allah ya ji ƙan mahaifanka.
Amin ya rabbal alamin. Ranki ya daɗe, ina so in shaida miki cewa babu yarda a cikin littafin rayuwata. Ina nufin a duniya ban yarda da kowa ba sai kaina. Hadimi bai yarda da kowa ba sai kansa.
Hadimi, hadimi.
Amma abin mamaki, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci da kika shigo cikin rayuwata, ina nema in yarda da ke. Har ma ina tunanin na kawo miki ƙarshen abin da kika jima kina jira a rayuwarki.
Yana da kyau ka fara rushe katangar zargin da ke tsakanina da kai kafin komai. Ko don darajar auren da ke tsakaninmu da kai.
Wannan babu wahala, musamman idan na sanar da ke haƙiƙanin abin da ya faru da ke a lokacin da aka fasa aurenki da Yasir. Matsala ɗaya ce kawai. Ina ji a raina kamar a ɗakin nan bayan mu biyu akwai wani ragowar mutum da yake sauraron wannan tattaunawar tamu da ke.
Tabbas Allah yana kallon mu kuma muna tare da mala'iku masu rubutu.
Sauraron ki daɗe, kar ki shiga inda babu mafita. Na san kin sani. Na saki jiki da ke ne kawai saboda ina ji a raina kamar akwai yarda a tsakanina da ke. To amma fa idan wani ya samu labarin abin da yake tsakanina da ke a yanzu ya ji wannan zancen, to ina mai tabbatar miki da cewa abin da zai biyo baya Ya fi wanda kike ciki a halin yanzu muni.
Ka ce ka yarda da ni, amma me yasa har yanzu kake kwankwanto?
Ranki daɗe, me za ki iya tunawa a ranar bikinki, a ranar da ake shirin tafiya gurin dinar aurenki da Yasir?
Ai lokacin a ruɗe nake, ba zan iya tuna komai ba.
Ki rufe idonki. Na tabbatar yanzu ba kya buƙatar dogon bayani domin komai ya zo kanki. A ranar aurenki, wata mace ce mai kama da ke ta saka kayanki ta fita. Har kamarori na CCTV suka ɗauki hotonta, aka ɗauka cewa ke ce. Wannan dalilin ya sa iyayenki suka yarda cewa dole ke ce kika fita, kuma kin tafi ne gurin saurayinki a ranar aurenki. Kuma aka kawo ki police station bayan wasu lokuta ba a hayyacinki ba. Kuma ina mai tabbatar miki duk wannan abin ba kowa ya yi shi ba sai Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Mene maka ka min wannan sharrin?
Yarda ce ta sa na gaya miki wannan. Amma na lura kina nema ki ɓata shirin bayan ni ko ban kammala aiki na ba.
Hadimi, me na yi maka? Me yasa ka min haka?
Ko da ban miki haka ba yanzu dole ne miki haka saboda kin min haka. Wannan ita ce ranar da na yadda in canja tsarin rayuwa, amma yau kin tabbatar min da cewa lokaci bai yi ba.
Idan har abin da ne maka cin amana ne, kai kuma abin da kawai mai gidanka menene sunansa? Wanda ya yarda da kai, ya barka a cikin iyalan shi tun daga ƙuruciya har izuwa girmanka. Ya inganta rayuwarka da ta iyayenka. Ka cuce ni, ka sani ba na tsoron ka, Hadimi.
Ranka ya daɗe, ina neman afuwa saboda yau ba zan samu damar zuwa ofis ba. Wata matsala ta faru ne nake so zan yi gyaran gida, amma fa sai ka amince, ranka ya daɗe. Na gode, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara nisan kwana. Ashe mata ma sun san bindiga.
Gaskiya ni na gaji da zaman wannan kurkuku, zan fita waje ne.
Biki laifi ba. Dan kin buƙaci ki je ki ga haske. Domin tun aurena da ke a gidan nan kike kaɗai, sai ni da kike gani ba kuma kya fita ko ina. Amma yanzu ma bata ɓaci ba. Dan ba a makara ba. Za ki iya shiryawa ko yau ko gobe. Mu fita da ke in kai ki ki je ki ga gari. Sai mu fita mu uku.
Mu uku kuma, da ni da su wato?
Da ni da ke da kuma bindigata.
Hello, yaya.
Gani nan a hanya, bari in zo in ɗauke ki mu tafi Trade Fair.
A'a, gaskiya ni ba zan iya zuwa ba, bana jin daɗi.
Subhanallah. To shikenan, bari in zo in ɗauke ki sai mu je asibiti.
Assalamu alaikum.
Oh.
Na?
Na zaton za ki je ki shirya ne ko?
A'a, za mu iya tafiya ma a haka.
Ai, ya kamata a ce irin shirya saboda kin ga jiya baki samu kin yi bacci ba. Na yi zaton ma ko sai kin ɗan yi bacci tukunna kafin ki fito mu tafi ɗin.
Za mu iya tafiya haka, amma me yasa ka kuka?
Ranki daɗe. Ba na so ki san dalilin kukana. Ki bari kawai. Wani al'amari ne daban da ba na so in san shi. Kawai dai ina mai baki haƙuri game da abin da na yi miki. Ƙaddara ki ce ta zo haka. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ni ba azzalumi ba ne. Ba zan zalunce ki ba a rayuwa. Wani ma in ya taɓa ki ni ne kare miki. Hakkinki ne. Amma dai na samu ki huta, ki ɗan yi bacci kafin mu fita. Ina so. Ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Ba dai sigari ka zo sha ba. Ai na daina sha. Saboda na lura da cewa hakan yana cutar da matata. Shi sa na bar sigari.
Kai Hadimi. Wai don ka aure Asma'u gani kake ɗaya kake da kowa a gidan nan? To gurin 'yar uwata na zo kuma bana buƙatar izini don shiga.
A'a. Tare da girmamawa yallaɓai. A har yanzu ni bawa ne. Amma dai hakan ba zai bada dama na bari a aikata abin da yake ba daidai ba. Matata na ciki tana bacci. Ta yaya zan bar ƙarti su shiga su je su same ta? Kaga hakan ai bai kamata ba.
Hadimi, lallai wuyanka yayi kauri. Ni kake gindayawa sharuɗa? To zan shiga, sai dai duk abin da za ka yi ka yi.
A'a, ranka ya daɗe. Ai ba shar'i ba ne yallaɓai, shari'a ce. Za ka iya shiga. Amma fa shari'ar za ta yi hukunci daidai da aiki. Saboda ni yanzu mijin Asma'u ne. Ni ne wanda na fi kowa kusanci da ita a duniya. Kuma a kanta sai inda ƙarfi na ya ƙare, ranka ya daɗe.
Tabbas na yadda rayuwa da wanda ya damu da kai shine riba akan son maso wani.
Ai daƙiƙi shi yake maimaita aji, Husna. Ba na son abin da zai riƙa ɓata miki rai. Auren mu ƙara karatuwa yake. Mu fita mu je. Idan muna dawowa za mu tattauna sauran maganar a hanya.
Hadimi, in har abin da ka faɗa gaskiya ne a kaina, to tabbas ni ma kana da buƙatar kulawata.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin kai ma kana da buƙatar hutawa, domin baka yi bacci ba. Kuma kaga bai kamata ka fita da ni kana layin bacci ba.
Kar wannan ya dame ki. Domin ni na riga na saba.
A da kenan lokacin da baka da mata. Yanzu kuma kana da mai kula da rayuwarka. Idan ka cutu yanzu, laifina ne. Don ka samu damar yin bacci da ido biyu, ga makullinka.
Amma fa yanzu ban gane me maganganun ki suke nufi.
Ina nufin bayan gwaje-gwaje da bincike da na yi a kanka, na yarda da abin da ƙaddara ta zaɓa min.
Ƙaddara? Wace ƙaddara kike nufi?
Na yarda da Hadimi a matsayin mijina. Saboda haka ko ka yarda ko akasin haka ya rage naka.
Ka so a soka wannan ya kore yau da rana, in ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa nace maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na ebe a. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na shirya, za mu iya tafiya. A'a, wannan kuma fa?
Ni ma da kaina ba a san raina nake dogaro da abubuwa irin waɗannan gurin neman aminci ba. To amma bayan da na iya, saboda mutum ba abin yarda ba ne, ranke daɗe.
Kana zaton wani abu mummuna daga gare ni ne?
Ranke daɗe, ai shi hadimi bai yarda da kowa ba sai kansa. Idan yanayin kyau da lafazi da kuma kyan fuska yana sawa a amince da ɗan adam, to da iya kallon ki kawai ya isa ya sa a yarda da ke.
Hadimi, kana son gaya min maganganu son ranka kamar wata mai laifi. Kuma kai da kanka fa ka shaide ni.
Hadimi.
Wace shaida kenan kike magana, ranki daɗe? A'a. Ai shi ɗan kuturu ba a ba da shaidarsa sai idan ya girma da yatsunsa. Ranki daɗe, yanzu ba lokacin waɗannan maganganun ba ne. Ina so ne na fitar da ke ki shaƙi iskar da mahaifinki ma bai baki damar shaƙar ta ba.
Ka daina ambaton iyayena a cikin maganganunmu da kai.
Ai ambatonsu ya zama wajibi, saboda su ne sanadin haɗuwata da ke, ranki daɗe. Sai dai kawai a hakan ma hadimi yana taƙaita bayanansa ne domin kada ki kasa ɗauka.
Na haƙura da fitar nan kawai.
A'a, ranki daɗe, ba zai yiwu ba. Ai ita wannan fitar ai tana da matuƙar muhimmanci a gare ni da ke kuma kanki. Kuma fa shi hadimi na da bambanci da sauran mutanen da kike rayuwa tare da su. Domin ni idan na yi alƙawari, mutuwa ce kaɗai za ta hana ni cikawa.
Hadimi, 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 Hadimi.
Da haka ina ganin ya kamata mu fita.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Ranki daɗe, sai ki faɗi abin da kike so a kawo miki na ci ko na sha, inda dai shi ne dalilin zuwan wannan wurin.
Ni kam bana buƙatar komai saboda ba kowane gidan abinci ne zai iya samar da abin da nake buƙata. Babu ma shi.
Ranki ya daɗe, ko me kike da buƙata ba shi da alaƙa da abinci. Ya kamata a ce kin cire komai daga cikin zuciyarki. Ki rungumi ƙaddara kamar yadda saura suka jima suna rungumarta.
Ta yaya abin da yake cikin zuciyata zai bani nutsuwa da jin daɗi har harshena ya tantance ɗanɗano?
Lokaci. Lokaci ranki daɗe. Na fi kawo ki nan gurin ne domin ki samu zuciyarki ta huta, ki samu walwala da jin daɗi.
Daɗi fa ka ce, Hadimi. Ai na jima da yin sallama da duk wani jin daɗi na rayuwa, kuma kai ne sanadin rushewar jin daɗi na.
Kar ki gaya min magana mai ciwo wadda za ta canja ni daga yanayin da nake ciki.
Hadimi, hadimi.
Na so na kyautata miki, amma ke ce kika rusa yardar da na yarda da ke. Na kawo ki nan gurin ne saboda in samu miki da farin ciki. Na yarda da ke, amma ke ce kika rusa dukkanin amincin da yake tsakanina da ke. Da haka ki sani komai wala kire wa gyatuma mutuwa ce ta ja mata.
Hadimi, mu koma gida. Ba zan iya ci ko sha a nan wajen ba.
Ba su haka ba, amma ba komai. Mu koma gida sai na dafa miki indomi zumunta. Na san za ta watsakar da ke.
Sakina, kina da labarin cewar gaba ɗaya duk na kawar da dukkan wasu maƙiyana? Mutum ɗaya ne tak ya suɓuce min. Wato a yawan lokuta nakan ji har yanzu Uzairu yana raye.
To me bambancin rayuwa da mutuwarsa? Ai ko da yana raye babu abin da zai iya yi. Daman fa can shi rago ne. Ni kuma na tsani ragon namiji. Abin da baka sani ba, lokacin da na fara nuna masa ina son rabuwa da shi, kuka fa ya fara yi. Ya dinga roƙona, ya dinga roƙona. To ma wani namijin kirki ne zai dinga wa mace kuka? Shi fa Uzairu irin wa'annan mutanen ne da suka yadda su mutu a cikin talauci. Suna nan suna lallaɓa matansu akan su yi haƙuri da rayuwa, Allah zai musu albarka ranar lahira. To ma an gaya masa cewa ba ma buƙatar jin daɗin duniya? Ka san wani abu? Karya ce zalla idan mace ta ce za ta rayu da kai duk rintsi duk wuya. A lokacin soyayya ne. Amman da zaran zama ya yi zama, idan ta fara jiyo warin talaucinka, sannan fa sai abin da ka gani.
Ya kasa gane cewa ke kyakkyawan fure ne wanda ba a renonsa a cikin ƙazanta. Domin ke mai ƙamshi ce. Wajen adana ki sai attajiri irina. Ke fa matan manya ce, riƙon mahaukaci kwa sai sarki. Bai san cewar ba kya cikin irin matan da za su iya rayuwa da talaka ba.
Hello? Ba sai ka kira ni ba. Ni da kaina na ce da kai ai zan zo.
Yaudara a karo na biyu. Na baki dama. Kin sake watsi da damar da take hannunki. Domin hadimi da kansa shi ya baki dama. Amma kin yi wasa da damarki. Me kike tunani? Ke a zatanki haka hadimi ya barki sakaka. Wannan shine abin da ake kira sakin talala. Shine miki. Mantawa kika yi ko bacci da ido ɗaya nake yin sa. Balantana ina tsaye. To ki sani ba ke ba, dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi a kaf danginku a tafin hannuna yake. Ba na jin za ki kawo ƙarshen wannan wasan. Kin yi kaɗan ranke daɗe, Asma'u.
Hadimi, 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 hadimi.
Tun daga ƙuruciyata har girmana nake a matsayin hadimi a gidan nan.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi.
Na san kowace ƙofa da taga da take cikin gidan nan fiye da waɗanda suka gina gidan.
Hadimi, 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 hadimi.
Kin san dalili? Su umarni suke bayarwa. Ni kuma ni ne nake aikata aikin.
Hadimi, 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 hadimi.
Kuma aikin ina yin sa ne ta yadda zai amfane ni kamar yadda ya faru a yau kuma a yanzu. Ya kamata ki sani ranke daɗe, hadimi ya baki wannan damar ne yana sani. Kuma hadimi baya sakaci da addu'a duk da cewa ba ke ce farkon mayaudariya a cikin wannan gidan naku ba. Ranki daɗe, ba ke ce kika ɗaya kika fara yaudarar hadimi a wannan gida ba. Amma ki sani Allah baya juyar da addu'ata. Ina yi kuma tana karɓuwa. Ga bindiga ta aljihuna. Ba na so ki sake ganin ta kar ta firgita ki. Ba ni da burin wulaƙanta mace a rayuwa. Amma ki sani wajibi sai hadimi ya hukunta ki gwargwadon laifin da kika yi. Da haka mu wuce. Kin san me nake so in tuna miki? Alhaji, Hajiya, Husna da duk wani wanda kike tunani baya gidan nan daga ni sai ke. Sun tafi sasanta auren 'yar uwarki da cousin ɗinki wato Ashiru. Ba sa nan. Idan na so tarihi sai maimaita kansa. Haka aka yi a baya. Idan mutane sun tafi biki akan yi amfani da dama. Ba ita zan yi amfani da ita ba. Yanzu ke matata ce.
Lamarin ɗaukar fansa a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Dakata! Ina mai tabbatar miki da cewa na yi babban kuskure na ƙoƙarin yarda da ke Na baki cikakkiyar dama, amma kin sake yaudarata.
Me kake shirin yi, Hadimi? Don Allah kada ka cutar da ni.
Abin da ya dace da ke shi nake shirin yi. Domin ke ɗin sun muka samce macijiyar ƙaiƙayi. Kin tabbata mai yaudariya. Sam sam. Fuskar ki ba ta kama da zuciyar ki ba. Yau za ki san wane ne Hadimi. Duk da dai laifina ne, laifinka ne Hadimi, da ka yarda da mutanen da ba ababen yarda ba. Babu mamaki, ba na shakka yau a cikin awar haukana nake, shi sa ne yarda da ke har na baki wannan damar. Wai kin ɗauka cewa ni dafa ne? Kullum tambaya ta kike yi. Menene abin da ya faru da ke? Ko dan kin ga ina lallaɓa ki, a zaton ki cewa wannan lallaɓawar ta sa na tashi daga jinsin mutane kenan na kuma jinsin dabbobi. To ba haka ba ne. Yau kina son sanin gaskiya? Kina son ki san gaskiya akan labarin ki da abin da ya faru da ke? Kina so? Tabbas ba na manta wata rana da mahaifiyata take cikin farin ciki saboda an yabe ni a gabanta. A lokacin kin san me aka gaya mata? Ce mata aka yi ɗan nan naki yana da kirki. Babu shakka mahaifiyata a dukkanin sallolinta biyar ba ta taɓa gushewa ba sai ta yi min addu'a. Abin da take cewa a cikin addu'arta shine, ya Allah, ga ɗana Aliyu, Allah kar ka ba shi ikon zaluntar wani daga nan har ƙarshen rayuwarsa. Za ki iya tuna Malam Bawa, mahaifina, mutum mai biyayya da tsantseni. Duk da cewa kina ƙarama ya rasu. A lokacin mahaifinki bai kai ɗaukaka da shaharar da yake da ita ba idan duniya irin na yanzu. A wancan lokacin Alhaji Alfa Ciroma ba shi da kima da mutunci da mutane suke kallonsa da shi a yanzu. Ba zan taɓa mantawa ba da cin zarafi da tozarci da yawa mahaifiyata a idona. Wannan abin da yawa mahaifiyata gaban idona na ƙarami ya ci gaba da yin tasiri a cikin zuciyata tun daga ƙuruciyata har zuwa wannan lokacin da nake ciki. Nakan ji a raina ina ma da a ce na mutu tun a wancan lokacin na ƙarami ba tare da na girma da wannan damuwar da nake ciki ba yanzu. Tabbas Alhaji Alaba ya wulaƙanta mahaifiyata, ya tozarta ta da dukkanin dangina, ita kaɗai ba. Da a ce zuciya ta irin tasa ce, da tuni na jima da ɗaukan fansa akan ko yayansa. Yadda yawa mahaifiyata, in na yi muku haka duk duniya babu wanda ya isa ya ƙalubalance ni idan na gaya masa dalilina. Amma ni ina jin tsoron Allah. Idan fa na shiga damuwa, ina ji a raina cewa ko da kashe ki ne ban yi laifi ba. To amma ni ina da tausayi, ina kuma jin tsoron Allah. Ba zan iya yi ba. Ni ba mai kisa ba ne.
Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta ta ƙosa.
Abu komai a hankali, ayi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama.
Hadimi! Hadimi!
Yau dai Alhaji ka yi abin kai, tun da gashi yau ka daɗe a gidan nan. Amma duk da haka sai na ga kamar ma baka wani sake ba, kamar tafiya za ka yi.
Ai da yake yau gidan na ba kowa, gaba ɗaya suna gidan yayata saboda suna so su je su ɗan tattauna a ƙara daidaituwa akan al'amarin Husna da Ashiru.
To ko hula fa ka kasa cirewa. Hakan yana tabbatar min da cewa ba zuwa kai ka zauna ba. Yanzu dai bari na ɗan rage maka ko hulan ce.
Hello? Me ya sami ta Asma'u? Wani asibitin?
Sannu ki a hankali. Sannu sannu, bari fa ki taɓa hannu. Sannu. Sannu sannu, kar ki sa hannu. Sannu, daina sa hannu. Sannu. Ki bar hannun a haka. Bar shi, sannu. Sannu sannu sannu. Sannu.
Wanda ya samu Asma'u ko kaɗan ne bai sassauta wani abu wai ko na in tausaya mata ba, sai ma ƙara tsananta da na yi. Don haka
Alhaji, dukkan biyayyen da kake so mu yi maka a gidan nan mun yi maka. Kar ka manta Asma'u ‘yata ce fa ta ciki na. Amma lalura ya same ta, ka ce kar mu je? Ni dai gaskiya ba mun adalci ba.
Bari ki ji in gaya miki, ko a bursin idan mutum ya gudu aka kamo shi, to ya tabbata cewar ba za a ƙyale shi sasakai ba, sarka ake sa masa. Don haka yanzu wani hukunci ne ma zai ƙaru a kan na baya dangane da Asma'u. Abin da nake so da ke, a ce ‘yata ta cikina ta yi ƙoƙarin halaka kanta saboda kawai ta bijirewa umarni. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a gidan nan, wanda yake ƙarƙashina kuma yake ƙarƙashin ikona, ban yarda ya ƙara kusantar inda Asma'u take ba. Walau kiran waya, walau dukkan wata hanya da za ta haɗa shi da alaƙa da Asma'u. Na gaya miki, in ana neman zaman lafiya da ni, to abu umarni na. Babu maganar waya, babu duk wani abu da zai iya alaƙa da ita.
Wannan wani irin tsauri ne haka? Wani irin hukunci ne haka kake hukunta mu da shi a gidan nan? Saboda Allah da Annabi fa Alhaji. To shi kenan.
Me yasa ka cece ni Hadami? Me yasa baka bari na mutu a cikin gobarar ba?
Asma'u, baki da hankali? Baki ga halin da ke ciki ba, me haka? Me haka? Subhanallah. Me haka? Likita! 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 Likita!
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu, ya haka? Sannu sannu, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ba za a ɗauko kayan aiki.
Haba, Husna. In za a ce ‘yata ba ta da lafiya, wannan tsautsayi ya same ta. Amma Alhaji ya ce kar a bari kowa ya sani. Haba, wannan wani irin hukunci ne haka?
Ki yi haƙuri ki daina kuka, kawai ki ci gaba da addu'a. Insha Allahu abun zai zo da sauƙi.
Tunda na samu labarin tsautsayin nan, bakina da zuciya suke ta mata addu'a. Amma aƙalla ya kamata a ce akwai wanda zai sanar da ni halin da take ciki.
Tunda dai kin ga babu wani abin da za mu iya yi bayan addu'a.
Kin ga Husna, kira min Hashiru domin na san dokan Alhaji ba zai yi tasiri a kansa ba tunda ba a gidan nan yake ba.
To shi kenan. Zan kira shi Umma, amma dan Allah ne dai ki daina wannan kukan da kike yi. Hello Ashiru.
Hello Husna, ya aka yi? Husna, yana ji mu da ke haka? Lafiya kuwa?
Ina kuwa lafiya Ashiru. Anta Asma'u ce ta kunna wa kanta wuta wai za ta kashe kanta.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a wani hali take ciki?
Tana asibiti. Mu ma wallahi ba mu san halin da take ciki.
Haba Husna, haba Husna. Ya tana cikin wannan jarabawar kuma za ku bar ta asibiti ita kadai?
Kaga, don Allah ka bar wannan maganar yanzu Ashiru, kawai yanzu agajin ka nake nema.
Shi na wancan azzalumin.
Baba ya saka dokar kar kowa ya kawo labarinta, ballantana ma har ma a je mai inda take. Muna cikin damuwa. Ga Umma ma wallahi banda kuka babu abin da take ta yi tun ɗazun.
Wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Hadimi ne kunna wannan wutar, kuma ba zan taɓa kafara ba. Ba kuma zan ƙyale shi ba. Zan fita in bincika a kowane asibiti take.
To shi kenan Ashiru, na gode.
Kinga, ina zuwa, bani mintuna kaɗan. Amma Umma! Ya aka yi wannan abin ya faru? Irin wannan gobara a cikin gida daga kai sai ‘yar uwata, kuma amma kai babu abin da ya same ka, kuma a tarihin gidan nan namu ba a taɓa yin irin wannan gobarar ba sai a wannan lokacin. Tsawon rayuwar da aka baku alfarmar zaman da kuka a gidan nan ba a taɓa yin wannan gobarar ba.
Ai wannan tambayar bata dace da ni ba, tunda an yi sa'a ‘yar uwar taka tana raye bata mutu. Na san za ta baka amsar da za ka fi gamsuwa da ita fiye da ni. Saboda na san ko me zai fito daga bakina matuƙar bai yi daidai da abin da zuciyarka take da buƙatar ji ba, ba za ka yarda da shi ba.
Alamu sun nuna cewa Asma'u ta fara jin tsoron kaidinka, tunda ta san ba ta da goyon bayan kowa a cikin gidansu. Hakan ya sa na yi ta tambayarta domin ta gaya min yadda aka yi gobara ta fara a ɗakin da yake kai da ita ne kawai a ciki. Amma kai ko ƙarzi ne baka samu ba, sai ita ce ta samu tsautsayi.
Ai wannan ma bai kamata a kira shi da suna tsautsayi ba. Amma dai da zan ba da shawara a ɗauka, gwara a mai da hankali kan neman lafiyarta. Ba bin ƙwaƙwafi ba, domin ko addini ai ya hana matsawa a bincike. Na san za ka fahimce ni.
Kai hadimi, babu abin da za ka gaya min in yadda da kai, domin ni kar nake kallon ka. Kuma ka jira sakamako. Zan yi duk abin da zan yi domin na kuɓutar da 'yar uwata daga kaidinka. Don haka duk yadda za a yi wallahi sai na tono asirinka akan 'yar uwata, sai na yi duk yadda zan yi in ga na raba ka da ita.
Ita kaza garin tone-tone take tono wuƙar yanka kanta.
Yanzu muka yi magana da Hadimi. Ya tabbatar min kuma da cewa jikin Anta Asma'u da sauƙi. Ba wani abin tashin hankali ba ne, kawai hannunta ne dai ya ɗan samu rauni. Amma insha Allah za ta warke nan ba da daɗewa ba. Dan ya ce ma nan da ɗan wani lokaci za a iya sallama su su dawo gida.
To, Allah ya kyauta kuma Allah ya taƙaita.
Amma dai yanzu Umma dai tunda kin ji an samo wanda yake ji yaya take, hankalinki zai kwanta. Ki yi haƙuri kin ji Umma?
Wani ɗan adam ne yake so rayu ba tare da soyayya ba? Rayuwa babu soyayya ko kuwa rayuwa da ƙiyayya. Babu wanda zai so ya wannan rayuwar, amma ni Hadimi haka nake rayuwata. Tun daga ƙuruciyata har girmana.
Bani da wani abokin magana mai daɗi sai dai da zuciyata. Mafi yawancin lokuta nakan tambayi kaina a irin lokutan da nake yin hira da zuciyata. Shin kai Hadimi, wani laifi kai wa rayuwarka da ta saka ka cikin wannan ƙuncin? Ta yaya zan san abin da mutane suke so na yi su ma su so ni kamar yadda kowa yake da masoyi a duniya? Har yanzu ban san ni waye ba. Abin da kawai na sani shine Hadimi mutum ne da ya gini da rayuwa ta ƙoƙarin ɗaukar fansa. Haka na ginu. Tabbas wannan shine dalilin da ya sa nake tunanin na azabtar da ke. Amma fa ki sani, wannan aikin ba nawa ba ne, aikin cikin zuciyata ne. Wannan zuciyar kuwa kullum ba ta da wani wuri da wuce ɗaukar fansar raunin da aka yi mata. Amma na so ki sani, ni Hadimi ba azzalumi ba ne kuma ba mai kisa ba ne. Kar ki ɗauka cewa ina miki waɗannan maganganun ne saboda ki bani kariya daga tuhumar 'yan uwanki. Ko a'a, wai don ki samu min 'yancin rayuwa ko kaɗan. Na san cewa daga nan zuwa kowane lokaci 'yan sanda za su zo domin tuhuma da jin basin dalilin faruwar wannan al'amarin da ke. Na san za su so sanin sanadin dalilin kwanciyarki a nan gurin. Ranki daɗe. Ina roƙon alfarmaki. Da Allah ki gaya musu gaskiya. Gwara ki kawo ƙarshen wasan kowa mai huta. Wannan karan ne kawai zan iya yarda da faɗuwa saɓanin nasara. A shirye nake dan karɓi hukuncin hukuma ko zaman gidan yari ko a kashe. Hadimi bai zo duniya don dawama ba. Da a ce duniya gidan zama ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kasance dawwamamme kuma rayayye a cikinta tun kafin zuwa.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, Hadimi, Hadimi,
Hadimi zai fita. Na san daga nan zuwa kowane lokaci 'yan sanda za su shigo. Idan da rabon ganawa, haka Allah ya so. Idan babu, Hadimi ne muke fatan alkhairi. Assalamu alaikum. As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyak.
Jajirtacce, ingantacce, Hadimi.
Shi ma abin yana damunsa, amma saboda taurin kai ya tsaya ƙi faɗi.
Sannu. Na ce bari a haɗa miki tea, a sa miki kafe ko kuma a saka madara.
Yanzu duk wannan abin da kake nan ne.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Tunda ka ƙi bayyana kanka, to gashi yau lissafi ya ƙwace maka. Yallaɓai, Za ku iya neman dukkanin bayani a gurin Asma'u.
Ok. A za ka iya ba mu guri ko? Za mu yi mata ɗan tambayoyi ne.
Amma yallaɓai, akwai buƙatar ku haɗa shi da hukuma saboda kar ya gudu. Ina ga bai kamata a bar shi shi kaɗai ya je ba fa saboda kar ya.
Ai ba za mu bar shi kaɗai ya.
Muna son sanin gaskiyar abin da ya faru da ke da kuma sanin abin da yake faruwa a baya. Saboda sanin matsayin kes ɗin. In namu ne sai mu yi abin da ya dace, in kuma ya shallake mu sai mu aika zuwa kotu.
Ai officers.
Yes, sir. Ku fita da shi.
Okay, sir.
Eh, Asma'u.
A so ina so ki saki jikinki don ki sanar da mu gaskiyar abin da yake faruwa da Hadimi. Ki gaya mana barazanar da kike fuskanta game da shi, wanda har kika zaɓi kunna kanki wuta a rahoton da aka sanar da mu.
Yallaɓai, wannan zancen ba gaskiya ba ne. Na gaya maka rahoton da ƙanwata ta sanar da mu. Dan na gaya maka wannan labarin da ƙanwata ta sanar da mu ne. Kuma na tabbata shi Hadimi ne ya gaya masa haka. Amma ina da yaƙinin shi zai kunna mata wuta don ya fara cimma burinsa.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Ko na gaya muku babu abin da za ku iya yi, domin abin da ya faru ya faru ne sakamakon tsautsayi wutar ta kama, amma ba laifin Hadimi ba ne. Kuma lokacin ma Hadimi baya nan sanda gobarar ta fara ci.
Haba Asma'u, ya kike neman ba da kariya ga mutumin da yake ƙoƙarin salwantar da rayuwarki?
In dai kuna yin wannan abin ne domin ni kuma kuna tausaya min, to ka ja mutanen nan ku fita, ku bar ni da abin da yake damuna. Na gama magana, abin da ya faru da ni tsautsayi ne, ba laifin Hadimi ba ne.
A Alhaji, kar ku damu. Ni bara in jira ku a waje.
Kaji abin da yarinyar nan take faɗa?
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi. Hey! Hadimi, hey! Hadimi, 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 hadimi.
Hakika na ci gaba da mamakin yadda kike goyon bayan macucinki, macucin ahalinki, wanda ba shi da wani buri sai kuntata miki. Burinsa ne ga ya zalunce ki.
Ashiru, ka janye kalamanka, domin wanda ya ƙuntata wa rayuwata ba Hadimi ba ne. Idan batun zalunci kake yi, to kai baka san wanda ya fi Hadimi zalunci ba. Ni kuma da kake gani.
Ranka ya daɗe, ai babu wani daren da jemage bai gani ba. Ni a gurina babu wani bala'i da ban san shi ba. Me ya hana ku kama ni a wannan lokacin?
Yanzu bamu da iko saboda bamu da wata hujja. Sannan hukuma sun shiga lamarin. Amma ka sani, in kere na yawo zabo na yawo, wata ran tabbas za a haɗu.
Kuma da sannu sai mun cire wannan baƙin ƙyallen da ka sa ka lulluɓe fuskarka da shi, wanda ya hana danginmu ganin haƙiƙanin kamanninka. Sai kuma ya fito an gane wane ne asalinka.
A zatonka kenan.
Ba zato nake ba Hadimi. Ina da tabbacin kai ne ummul aba'isin faruwar wannan abun.
Hadimi baya gina rayuwarsa akan zato, ni da ƙarfin hujja nake aiki ta zahiri. Kai a zatonka za ka iya bayyana da fuskata ga 'yan uwanka a zahiri waɗanda nake tare da su? Kai haƙuri yallaɓai, ba za ka iya ba. Sanin gaibu sai Allah, ɗan uwanka ya fara shi ma bai nasara ba. Sanin haƙiƙanin waye hadimi sai Allah mahaliccin sammai da ƙasai, wanda shi ne hadimin kansa. Allazi ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya'lamu sirra wal batin wal zahir wal batin. Domin Allah shi ne masanin abin da yake kan ƙasa da kuma wanda suke kogi, kuma shi ne masanin abin da yake bayyane da na ɓoye. Wallahu, Allah kenan dai shi ne Allah.
Hadimi, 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 hadimi.
Ya wajen su yaya Rakiya?
Tana lafiya. Amma me haɗin ka da tambayar lafiyarta?
A'a, ai na ga mahaifiyarku ce, kuma ita mahaifiya ai abar so ce ga dukkanin ɗa na gari. Ai hadimin ne yake so zai yi mahaifiyarku addu'a tun daga zuciyarsa. Ya Allah, ka ba wa yayarki a tsawon kwana. Labai, ai ya kamata a ce ka shafa wannan addu'ar. Domin wannan addu'a ce da ya kamata a ce ko da yaushe ku ƴaƴanta ku ne kuke mata ita tsawon rana. Amma ba komai. Hadimi ya yi mata addu'a kyauta.
Sama wani ya zama goshin wahala ne. Ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama.
Sannu.
Hadimi, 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 hadimi.
Wanki ya hana ni in je in ga 'yata. In ga halin da take ciki. Tana tsakanin mutuwa da rayuwa. Amma ya hana ni ko jin labarinta sai na bi ta wani wuri. Yanzu haka ya dace?
Hajiya kenan, da a ce ba ki da mantuwa, za ki gane hakan ba laifi ba ne. Abin da yarinyar nan ta wa dangin nan, ai wani abin da aka yi mata ba komai ba ne.
To ai wancan ya wuce. Kuma an hukunta ta akan laifin da ta yi. Wannan kuma menene sunan shi?
Hajiya kenan, ai wancan daban wannan daban. Ya kamata ki gane yarinyar nan kwata-kwata halayyarta ba irin ta ahalinmu ba ce ba. Yarinya da ta aikata laifi in an hukunta ta sai ta ringa guduwa daga gidan iyayenta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, ta yi abin nan ba adadi. Haba Hajiya, yarinyar nan har ta ƙoƙarin ta kashe kanta, ya kamata ki yi tunani. Idan kuma ba za ki iya tunanin ba, ai sai a yi miki tunanin.
Ya Allah ka tsare min 'yata kuma ka kare ta daga sharrin maƙiya na kusa da na nesa. Ka kare ta da dukkan sharrin mai sharri kamar yadda nake ma dukkan 'ya'yan mutane addu'a.
Me yasa kika bani kariya daga kamun hukuma?
Ina rigata? Ina so mu tafi gida.
Mommy! Mommy!
Na'am. A'a. Lafiya wannan kira haka sai ka ce haba, me ya faru?
Mommy, kina da lafiya ko?
A'a, an faɗa maka wani abin ya same ni ne? Lafiya ta ƙalau.
Alhamdulillah. Daga asibiti nake, na je na dubo Asma'u. To na biya gidan Alhaji. Mommy, na ce zan zo in ɗauke ki. Kuma Mommy, sai na zo na tarar wai ba nan wai kin to.
Raina ne ya ɓaci, matarsa ce ta ɓata min rai. Gaba ɗaya ba ta son laifin ƴarta. Wannan lalatacciyar yarinya da ta kusa ma kashe kanta, amma ba ta son laifinta. To menene naku da sai kun cece ta? Ku bar ta ta tafi lahirar ma, ta je ta ji inda daɗi.
Dan Allah Umma, ki daina maganan nan. Ke ba za ki gane halin da ake ciki ba ne?
Haba Ashiru, ai kai ne ban taɓa ganin ranar da ka yarda da lalatacciyar wannan yarinya ba. Yanzu dai ya jikin nata tukunna?
Umma, na san abin da baki sani ba ne. Jikinta da sauƙi amma yanzu dai a bani abinci.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa na ce maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Zoli Cafe.